أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina yi mana barka da saduwa a cikin wannan zaure mai albarka tare da manyan malamai na masu albarka. Wanda insha Allahu a wannan haɗuwa tamu ta wannan rana za mu tattauna dangane da wani maudu'i wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda maudu'i ne da kai tsaye yake da alaƙa da shugaba ko jagora, sawa'un sarki ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, ɗan majalisa ne, wanda yake kan wata madafa ko kan wata kujera ta iko ta jagorancin al'umma. Shin yakan iya ɗaukan wani abu na kuɗi ko na dukiya ya ba da shi kyauta zuwa ga malami ko wani ɗan ƙasa wanda shi baya kan muƙami ko matsayi irin nasa? Ba a babin sadaka ba, a babin kyauta. Ya ɗauki dukiya ya ba wa wani talaka daga cikin talakawan ƙasa kyauta. Shin wannan za a iya cewa da shi sata? Ko kuwa a'a, ba sata ba ce ba, awam ne, mutanen gari suka nemi suka sa masa wannan suna, kuma sunan yake nema ya bi shi ya zama yana da tasiri.
Na'am.
Kamar yadda kuke kallo, ina tare da ɗan uwa kuma malaminmu Malam Kakisu Ramadan a hannun dama na kenan. A ɗaya hannun daman kuma ina tare da ɗan uwa Malam Abdulmalik, ɗan uwa masu albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, kamar yadda muka sani, muna cikin lokaci na jarabawa.
Gaskiya ne.
Abin da yasa na ce lokaci na jarabawa, lokaci ne da komai yake iya faruwa.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ga dama ya samu iska ko a ce ya samu fage, to yakan iya buɗe bakinsa ya faɗi abin da ya ga dama. Sawa'un abin nan ilimi ne, son zuciya ne, sai ya faɗe shi a social media ya yaɗa shi. Abin da muka sani a asalin tarihi na addini shine akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin malaman addini da shugabanni. Wanda asali ma su malaman addinin su ne shugabannin.
Su ne shugabannin.
Waziran nasu malamai, 'yan fadarsu ko 'yan majalisar su malamai. Wannan ta sa al'umma ta zauna lafiya a wannan lokaci, domin ilimi ne yake jagoranci a sama, ilimi ne yake yin jagoranci a ƙasa. To sai aka wayi gari a yau an fito da hanyoyi da yawa waɗanda ake raba al'umma tsakaninsu da su da malamai. Daga cikin hanyoyin da ake raba al'umma da malamai shine jifan malamai da miyagun laƙuba da sunaye. Sai a ce malam wane ai ɓarawo ne, malam wane ai mugu ne.
Inna lillahi.
Amma ya aka yi malam wane ya zama mugu? Saboda shugaba wane ya ɗauki wani dukiya ya bashi kyauta. Saboda shugaba wane ya ɗauki mota ya bashi kyauta. To akramakallahu, shin idan muka kalli kanmu a matsayin musulmi waɗanda muke da jagoranci ingantacce tun daga farawar Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa abin da ya ƙasa.
Musta'an. Na'am.
Akramakallahu, akwai abin da za a iya ba mu a matsayin haske wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aka rawaito mana cewa ya zauna tare da almajiransa a matsayinsa na shugaba, kuma ya iya ɗaukan dukiya ya ba wa waninsu kyauta? Sannan yaya reaction ko yanayin almajirai a wancan lokaci suka kalli kyautar da Annabi sallama ya ɗauka ya ba wa wani daga cikin almajirai ko malamai a wannan lokaci? Ina fata fa tambayar ta fito.
Na gane, na gane.
To wannan ita ce tambayar tamu insha Allah.
Wato, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malam Anas, ka ɗauko wani maudu'i wanda ya kamata kafin kai wannan tambayar ya zamana an ɗan daɗa kusantowa da mutane su san cewa ya kamata su san meye ma menene shugabanci. To amma tun da dai tambayar kai kai tsaye, ya kamata sai a amsa tambayar. Amma mas'ala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kasancewarsa jagora, shugaba na sahabban manzon Allah na duk duniya gaba ɗaya, dan manzon Allah an aiko shi ne ga duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira.
Idan kai magana akan ya ɗau kyauta ya ba wa wani daga cikin sahabbansa, ai wannan abu ne da yawa.
Sosai.
Ya tabbata wurare da yawa.
Sosai. Sosai.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya fi shi kyauta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma su yake ba da kyauta.
Ba wanda ya fi shi kyauta.
Allahu akbar.
Idan muka koma cikin littafin Musannaf na Ibn Abi Shayba da kuma cikin akwai ya zo ma a cikin ruwayar Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika wa Umar ɗan Khattab, Allah ya kara masa yadda, bi ata.
To.
Dan yanda lafazin abin ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arsala ila Umar bin al-Khattab bi ata'in. Kaga wannan ruwayar Bukhari ce.
To. Eh.
Ya bashi kyauta, kaga al'ata kyauta.
A matsayinsa na shugaba.
A matsayinsa na shugaba. A wata ruwayar ta Shu'abul Iman da ya kawo bimalin, kaga wani aka ce ata
Eh. Mm.
Eh, can kaga ba san wani abu ne.
sai ya ce watakila ko riga ce ko
Eh,
Eh.
wani abun nan. To akwai ruwaya da ta zo bimalin,
sosai. Bimalin.
Dukiya.
kaga tsaban madarar kuɗin ma kenan.
Dukiya bi saraha. Eh, ya sarraha.
Na'am.
To da ya bashi bisa ga tarbiyyar sahabbai,
Mm.
Mm.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya tarbiyyanci sahabbai to suna tsayawa a kansa.
Mm.
Sai Umar ya dawo da wannan kyautar bai karɓa ba, faraddahu Umar.
Mm.
Mm.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce masa, lima raddattahu, ne me isa ka dawo da kyautar da na baka?
Mm.
Mm.
Me yasa ka dawo da kyautar da na baka?
Mm. Allah.
Sai ya ce, ya Rasulullah, alaysa akhbartana?
Mm.
Yace baka ba mu labari cewa abin da ya fi alkhairi ga ɗaya daga cikinmu Allah ya akhuza min almali shay'an, kada ya karɓi wani abu, kada ya karɓi wani abu da aka bashi ba.
Mm. Mm. Na'am.
An gane, Allah ya akhuza min ahadin shay'an, kada ya karɓi wani abu daga wajen wani.
Eh. Eh. Mm.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, inna ma zalika anil mas'ala.
To.
Ya ce wannan ne muku bayani ne akan idan za ka yi roƙo,
Mm.
Mm. Bara.
kada ka yi bara.
Mm.
Mm.
Ka san akwai hadisin Qubaisa
Eh.
Mm.
wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahillul mas'ala.
Eh.
To wayannan mas'ala din da aka taƙaice, in banda waɗannan guda uku ɗin nan na hadisin Qubaisa,
Mm. Uku. Eh.
Mm.
Na'am.
Mm.
to duk wacce za ka yi haramun ce.
Haramun ce.
Mm.
To kaga to shine Umar tasirin wannan sai ya dawo da wannan.
Na'am.
Sai manzo Allah ya fito masa da shi yake cewa ai wannan mas'alar akan in za ka yi roƙo, wannan kuma ba roƙa ka yi ba,
Mm.
Mm.
rizqun ne saka Allahu ilaika,
Saqahu Allahu ilayk.
Eh.
Allah ne ya koro ya baka.
Mm.
Allahu akbar. Eh.
Saboda haka a nan take sai Umar bin Khattab yake ce, ya ce na rantse da wanda raina yake, la as'alu ahadan shay'an.
Mm. Mm.
Yace to ba zan tambayi wani wani abu ba, inji Umar.
Mm.
Mm.
Yace wala ya'tini shay'un min ghairi mas'alatin illa akhadtu.
Mm.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Yace babu wani abu da zai zo min wanda ba roƙa na yi ba
Mm. Mm.
Mm.
aka bani sai na karɓa.
Allahu akbar. Eh.
Kaga kenan shi kansa karɓar idan shugaba ya baka
Mm. Eh. Na'am.
ana so ka karɓa.
Mm. Gaskiya ne.
Haka annabi ya koyar.
Haka annabi ya koyar, ana so ka karɓa.
Na'am.
Amma abin da aka hana shi ne
Mm.
Ka je ka roƙa.
roƙa,
Mm.
Mm.
maula, bara, shi ita aka hana.
Mm. Na'am.
To idan muka bi wannan hadisin,
Mm.
kai gaba kaɗan ka koma cikin Sahihu na Ibn Hibbana
Mm.
Mm.
wanda Imamun Nasa'i ma ya kawo, sai gashi lokacin da juyin ya zo wanda Ibn Wahab ya ce haddasana Ibn Wahab kala akhbarana Umar bin al-Harith, ya ce anna Bakar bin Saudata haddathahu, ya ce anna Abdullahi bin Yazid al-Ma'afiri haddathahu, sai ya ce an Qubaisata,
Na'am. Mm. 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 Na'am. Eh. To. Na'am.
Mm.
sai ya kawo ruwa ya koro sanadin zuwa ga Qubaisa, sai yake cewa anna Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu a'tabna Sa'di alfa dinar.
Mm. Eh. Eh. To.
Mm.
Shi kuma Umar bin Khattab lokacin da yake kan halifanci
Shugabanci.
Na'am.
Mm.
sai ya ɗauki dinare 1000 ya bara Ibn Sa'adi.
Mm.
Mm.
Dinari 1000 wajen nawa kenan malam?
Kaga dinare 1000 yanzu in kace
Da yawa.
Yanzu a wannan lokacin ai kuɗin ba na wasa ba.
zaka lissafa dinare 1000 ya fi miliyan 100 ma,
Mm. La ilaha illallah.
Gaskiya.
zai kai miliyan 100 fa, yana da yawa.
Kuɗin da yawa. Gaskiya.
Mm.
To ya bashi.
A matsayinsa na shugaba.
Eh, a matsayinsa na shugaba da ya bashi, sai Umar bin Khattab, sai shi Sa'ad yake cewa ya Umar, wannan ni na wadata da wannan gonar. Ana anha gani, ni na wadata da ita. Faqala lahu, sai Umar bin Khattab ya ce masa, inni qa'ilun laka ma qala li rasulullah. Kaji sahabbai.
Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Malam
Kaji sunna mana.
Yace sunna, ya ce inni qa'ilun laka ma
Eh. Eh.
Eh, manya.
qala li rasulullah.
To.
Allahu akbar.
Yace to tsaya, zan gaya maka irin abin da ni ma manzon Allah ya
Mm. Ya
Sallallahu alaihi
gaya min.
gaya min sallallahu alaihi wasallam.
wasallama. Na'am.
Sannan mun fahimci
Yace ka san me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya min? Sai ya kawo masa wancan hadisin da suka yi manzon Allah.
Shi ma da aka mai kyauta mai da shi.
Yace idza saqa Allahu ilayka rizqan min ghairi mas'alati.
Na'am.
Idan Allah ya koro wani arziki ya zo gare ka ba tare da ka tambaya ba,
Na'am.
Mm.
ya ce ba tare fa khudh, ya ce ka karɓa, fa inna Allah ataka, Allah ne ya baka.
Mm.
Allah akbar.
Saboda haka kaga shi ma sai ya koro masa wancan magana da abin nan.
Mm.
Na'am.
Saboda haka ina ganin wato a musulunci
Na'am.
dan shugaba ya baka kyauta ba wani abu ba ne.
Na'am.
Yana da kyau ma, kuma kusan zan ce dukkanin ittifaƙin malamai mustahabi ne ma ka karɓa.
Mm.
Na'am. Kai.
Mustahabi ne ma ka karɓa, an so ma ka karɓa, ba ma wai ba a so ma ka ce ba za ka karɓa ba.
Akramakallahu.
Mm. Gaskiya saboda kulle ƙofar fitina ne.
Saboda inda misali yanzu mu kalli waɗannan hadisan guda biyu.
Mm.
Hadisi na farko, Umar bin Khattab da ya dawo da shi, kaga mai manzon Allah ya ce masa? Ya ce me yasa ka dawo da shi?
Mm. Kaga ya yi inkarin abun ne.
Kaga kenan manzon Allah yana so ya yi me?
Mm.
Ya karɓa.
Ya karɓa.
Mm.
Inda ba laifi dan ka dawo da shi din, da ba za a tambaye ka ba.
Da ba za a tambaye shi ba. Ko da. Mm.
Kusan a dunkule abin da muka gani a cikin saƙon wannan hadisi shine manzo Allah sallama a matsayinsa na shugaba na gaba ɗaya ya ɗauki dukiya ta kyauta ya ba wa ɗaya daga cikin talakawansa, Sayyidina Umar.
Mm. Mm.
Eh mana,
Da yayin yunƙurin ba zai karɓa ba, Annabi sallama ya ce a in dai ba roƙa kai ba, shugaba ya baka ka karɓa.
a karɓa.
Sayyidina Umar da yake ɗalibi ne na gari, mabiyi ne na gari ga manzo Allah sallama, shi ma sai ya ɗabbaka irin wannan sunnar.
Mm. Mm.
Eh, amma a nan wajen malam ka tuna wa mutane abin da ya sa Umar ya ƙi karɓa.
Na'am. Eh.
Saboda ai manzon Allah ya hana su.
Tsoron yauwa.
Eh, ai tunda ka gabatar da jawabi
Eh,
Akwai wani nassi.
a baya.
yawa, ai ka
Mm.
Eh.
san wannan irin wannan gaba din saboda yan kada mutanen kada a juya magana.
Eh, na'am, gaskiya ne. Ya Allah. Eh, na'am. Kwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Akwai dalilin da ya sa Umar ya karɓa saboda hadisin Qubaisa.
To shine shi ma Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ɗabbaka irin wannan al'amari wa shi ma ɗaya daga cikin talakawansa.
Mm. Mm. Shi ma abu ya zo kansa.
Lokacin da dauri ya zo kansa ya zama shine khalifa.
Mm. Mm.
Ya kira ɗaya daga cikin talakawansa ya ce ga dukiya kyauta.
Shi ma the same irin wannan ya faru kansa.
Sai ya ce a'a, ai ni mawadaci ne bana buƙata. Sai ya ce a'a, duk da na san kana da wadata, amma kyauta na baka ba roƙa ta kai ba.
Mm. Mm.
Ya ce saboda haka a matsayina na shugabanku, kamar ka ce shugaban ƙasa, domin duk gwamnonin musulunci a ƙasansa suke.
Mm. Sosai.
Na ɗauki ku dukiya na baka, ya halatta ka karɓa.
Mm.
To amma kar makallahu ba mu ji talakawan lokacin sun fito sun ce wannan sata ce, an ɗauki kuɗi an ba wa mutane ba.
To a karama kallahu.
Cin amana ne wannan.
Lokacin ko dan ilimi ne ya wadata, yanzu kuma akasin ilimi ne. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya mana afuwa.
A'a, a karama kallahu, wato lokacin akwai ilimin amma kuma tarbiyya.
To. Na'am. Akwai tarbiyya.
Tarbiyya ita ce. Yanzu in dai ba rashin tarbiyya ba, malami da zai koya maka addini, ya koya maka yanda za ka gyara rayuwarka ta duniya da lahira. Ai idan aka ce yau shugaba ya ɗauki wata kyauta ya bashi, wallahi ina ganin in dai kai
Abun kai farin ciki ne.
Ɗan kirki ne.
ɗan kirki ne ba ɗan banza ba,
Mm. Sosai.
Ah, hasbunallah.
Sosai.
wallahi tallahi ba za ka zo kana yayatawa da sunan malami ya zama kamar wani ɓarshi ma ya yi sata ba ko kuma ya yi almundahana.
Mm. An ba shi kyauta. Mm. Mm. Mm.
Wanda wannan kusa aka makallahu.
Abin da malamin yake koya maka
Eh.
bai fi wannan dukiyar da aka bayar ba?
Kuma babban abin sha'awa aka makallahu, yanzu gashi ma mun ji ashe addinance ma hakan
Ya fi.
To a addinance ma ba haramun ba ne.
ba haramun ba ne ba. To malam ya kawo mana asar daga Sayyidina Umar.
Na'am.
To bara mu dawo gurin kuma ɗan uwa Malam Abdul Malik. Na san shi ma malam ba za a rasa guziri na wasu athar da za a samu daga wasu sahabban ma bayan Sayyidina Umar ba. Su ma ɗoriya ƙarƙashin wannan gaba, mu ji yadda wane yana a matsayin shugaba ko gwamna ko shugaba na gaba ɗaya ya ɗauki dukiya a matsayinsa na shugaba ya ba wa ɗaya daga cikin talakawansa. Talakan nan yakan iya yiwuwa ya zama malami ne, yakan iya zama wani babba ne ko jagora ne a cikin al'umma, a ɗauki dukiya kyauta a bashi.
Mm.
A karamakallahu, ban sani ba ko akwai waɗansu athar ɗin da aka samu Daga gurin magabata cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسول الأمين وآله وصحبه أجمعين. Mala Anas, wannan tambaya taka da wannan mas'ala da ta bujiro gaskiya mas'ala ce mai girma, kuma kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, Sheikh Kakisu Ramadan, ni ina ganin akwai rashin girmamawa da kimanta ilimi da malanta ɗin baki ɗaya.
Mm.
Inda a ce mutum ya san girman wannan abin, to bai kamata ya damu ba.
Mm.
A matsayinka na ɗa na gari, a ce wani mai mulki ya zo ya samu mahaifinka a matsayinsa na jagora a cikin gidanku ya mai kyauta, ba za ka ce kai mahaifina ya zama ɗan damfara ko ya cuci al'umma, ya karɓi abin da zai ci da mu a matsayinsa na jagora, har wani ya riƙa ganin cewa ko ɗan gidan ya riƙa ganin cewa mahaifinsa ai ya ci amanar ƙasa.
Mm. Mm.
Kaga ba zai yi ba.
Mm.
Wannan mahaifi kenan.
Gaskiya ne. Mm.
To malami kuma na gaba da wannan.
Mm.
A malam, ƙwarai da gaske akwai asar suna da yawa.
Na'am.
Daga cikin abin da zan kawo a taƙaice ‘yan ƙanana ne wanda suke ba za su ɗauki lokaci masu yawa ba.
Mm. Na'am.
Shi a cikin wannan dai littafi na Musannaf na Abubakar ibn Abi Shaiba, wanda ya rasu shekara ta ɗari biyu da ainihin wato 35.
Na'am. Ibn Abi. Na'am. Mm. Na'am.
Allah ya ji kansu da gafara.
Amin, amin ya rabbal.
Wato ya kulla babi, ya ce babun man rakhasa fi jawazil umara ko fi ja'izatil umara.
Eh. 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 Eh.
Akwai wanda suka yi sassauci cikin malamai cewa idan an ba da ja'iza, kyauta ta shugabanni, za a iya karɓa.
Mm. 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 Eh. Allahu akbar.
Ga kowa, ba wai sai ga malami ba.
Eh. Na'am.
Sannan kamar yadda shimfiɗa ka ta farko take, wato ai su malamai su ne shugabannin ma.
Mm. Mm.
Ai wani juyin juya hali aka samu.
Na'am.
Yanzu sai ƙwaryar ƙasa ta koma sama, ta sama ta dawo ƙasa.
Mm. Mm.
Amma su ne malaman kuma su suke kyautar.
Na'am.
To yanzu Allah ya kawo wani lokaci na mamallaka masu mulki, mafi yawanci za ka ga ba malamai ba ne.
Mm.
To kuma amma har yanzu dai ba su manta da ɗabi'arsu ba, sukan kula da malamin kowane irin addini.
Na'am.
Daga ciki akwai wani asar, malam, da shi malamin ya kawo bayan ya koro sanadin, ya kawo shi daga Yahya an abihi, yake cewa annal Hasana wal Husaini,
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Eh, Husaina, na'am.
eh, annal Hasana wal Husaina, wato Imamu Hassan da ake faɗa, ɗan gidan Sayyidina Ali, jika ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ‘ya'ya ga Nana Fadima.
Eh. Ɗan gidan Sayyidina Ali. Ƙarshen malanta kenan. Allahu akbar. Ahlul baiti.
To wannan Hassan da Husaini ɗin kana yaqbalani jawaizu Mu'awiya ko ja'izata Mu'awiya, suna karɓar kyauta ko kyaututtukan da Mu'awiya ya ba su.
Eh. Eh. Allahu akbar. Yana gwamna.
Yana shugaba.
To.
Yakan aiko wa waɗannan duk inda kake jin addini da san addini da san rashin wato kwashe kuɗin al'umma ko tausayawa al'umma, waɗannan ba kai su ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma ana ba su kyauta da kuɗin bitalmali kuma su karɓa.
Mm. Mm. Mm.
Gashi ya ce kana ya ne, suna karɓa su biyu, ba fa mutum da yawa.
Allah. Mm.
Dan kar ma a ce a'a, a samu wata firka ta ce ai mu namu bai karɓa ba, ai namu ne wanda suke intisabi zuwa gare su a faɗar su.
Eh, ɗaya ne yake karɓa. Eh. Eh. Allah. Allah.
To haka nan malam ya kuma kawo wani asar daga A'amash an Habib kala ya ce ra'aitu Ibn Umar wa Ibn Abbas, ya ga Abdullahi dan Umar.
Mm. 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 To.
Wannan Umar din ne da shaka ya kawo.
To, masha.
To ɗansa Abdullah, Abdullahi ɗan gidan Abdullahi, ɗan gidan Umar ibn Khattab, da kuma Ibn Abbas, kaga shi wannan yana cikin Ahlul Bait.
Eh. Na'am. Eh. Shi ma.
Eh, to da su guda biyun su ma ya atiyanihima
Na'am. Eh. Eh.
hadaya Mukhtar, kyautar wani gwamna Mukhtar shi ma takan je musu kuma sai su karɓa, fa yaqbalaniha, sai su karɓa.
To. Eh. To. Gwamna ya ba su kyauta.
Gwamna ya aika musu da kyauta kuma su karɓa.
Abdullahi ɗan Umar.
Abdullahi dan Umar da kuma Abdullahi dan Abbas sosai kuma su karɓa, su karɓa.
Abdullahi ɗan Abbas. Gwamna ya ba su su karɓa. A sama ka ce Sayyidina Hassan, Sayyidina Usaini su ma gwamna ya ba su su karɓa.
Sai na Hassan da Husaini, na'am, su karɓa.
Kai, masha Allah.
To ka duba yanzu waɗannan mutum huɗu kenan ko cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Kai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Akwai Abdurrahman Ibnu wato Isma yake cewa na kasance wata rana kuntu inda Aisha, ina gidan Nana Aisha radiyallahu anha.
Na'am. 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 To. Uwar mu'minai.
Eh, Nana Aisha dai tamu ta gida.
Na'am. Allah ya ƙara mata yadda.
Amin, radiyallahu anha.
Eh.
Fa ataha rasulun min indi Muawiya.
Eh. To.
Wato sai ga wani ɗan aike ya zo daga gurin Muawiya. Ai an san Muawiya ko?
Eh, Muawiya ibn Abi Sufyan.
Shugaba ne.
Shi ma gwamna ne.
Gwamnan Sham.
Sai ya aiko da ɗan aike bi hadiyatin, shi ma ya turo da kyauta.
To.
Fa qabilata, sai ta karɓa.
Nana Aisha.
Nana Aisha dai, matan manzon Allah, uwar mu'mini.
Matar manzon Allah. Babbar malama ce ai malam.
Ya a ƙwarai kuwa, kaga wannan duk nusus ɗin duniya ai ta san shi.
Allahu akbar. Tana daga cikin mafiya yawan riwayar hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi
Tana cikin su bakwai, tana ciki, tana ciki.
Ƙwarai ƙwarai.
wasallama. Ashe gwamnoni kan ba malamai kyauta kenan.
Sosai, gashi ta sun karɓa.
Allah.
Gashi sun karɓa.
To.
To hadisi na gaba malam, shi kuma daga an Hajjaj an Ata anna Aisha ba'asa ilaiha Mu'awiyatu qiladatan.
To. Na. To.
Sayyidina Mu'awiya ya aika mata da sarƙar wuya, qilada.
To.
Fa quwimat bi 100,000,
Eh.
Kai.
sai aka auna ta, aka mata kuɗi.
Eh. To.
Ya za mu ce mata?
Aka yi mata kima.
Aka kima.
Aka mata ƙima
Kima shi ne kima.
Eh.
da ainihin wato bi 100,000,
Bi mi'ati alfin.
Eh.
wato dirham, dirham a baska ba
Dirham ko dinar.
Mi'ati alfin 100,000.
Bi mi'ati alfin
100,000 kawai ko ma menene, kaga ai zai zamanto a dinar ne.
dinar.
Ya fi miliyan 100 a yanzu malam.
Yafi, yafi.
Sarƙa wuya.
Malam, abin mamaki malam, sai ga wannan baiwa Allah fa qabilataha, sai ta karɓa.
Allah. Kenan kamar yanzu ne malam a ce gwamna ya ba malam wane mota.
Mana.
Ya sosai da miliyan kaza.
Eh, wai haɗa da miliyan 200.
Wato malam ni wato abin
Kai malam abun mamaki.
Malam, ita kuma ta karɓa, barka ji halinta, wa qassamatha baina ummahatil mu'minin.
Eh. Eh. Ragowar matan manzon Allah.
Su ta raba musu.
Allah.
Ta raba kowa, ta kai masa na ta kai mata nasa kasa.
Su ma suka karɓa.
Eh, Imamu Waki yana cewa ya samo asar daga Yusuf, daga Makhul, daga Abu Ja'far, yake cewa ƙala ya ce la ba'asa bi jawaizi al'ummal, babu laifi a karɓi kyauta a bawa ma'aikata.
Eh. Ah.
Yanzu malam, idan muka ɗauko shugabanci a yanzu a wannan lokacin, malamai suna shugabanni, sai dai dukiya ba ta hannunsu. Wani zai biya kuɗin haya gidan malami, wani za a an masa haihuwa gidan malami, wani zai sa ɗansa makaranta gidan malami, ba shi da abinci gidan malami. Duk wani masa'ib da ya samu mutane yanzu wa suke zuwa kai tsaye guri su nemi alfarma? Wurin malamai.
Gaskiya ne.
Saboda mai ƙofarsu tana buɗe, ba a rufe take ba.
Gaskiya ne.
Su kuma masu mulki ganin su ko da ya buɗe ƙofa, ganin sa ma aiki ne.
Aiki ne, gaskiya ne.
Protocol ɗin da aka bi yana da wahala.
Gaskiya ne.
Yanzu ka duba ka gani na Aisha da aka bata sai ta raba ta kassama wa sauran matan mu'minai.
Allahu akbar. Allah ya sa.
Kaga sauran al'umma ta bawa.
Kai masha Allah.
Kenan in ka bawa malami ba ɗaukar nauyin kansa yake ba, yana ɗaukar ɗawainiyar mutane da yawa. To idan sun karɓa, ƙaddara za su ci su da iyalinsu, za su sayi mota, za su sayi kayan littattafan da za su karanta, za su yi kaza.
Na'am.
Yanzu ya zama akwai laifi a cikin
Ba zai zama malam gashi tunda ana ba manyan malamai na lokacin sarrafa akramakallah.
to ai wato ma tsaya ka ji wani abu malam, ni
wato zamanin ne malam.
Eh.
ka san ka kalli dukiyar baitul mali ta waye?
To. Eh.
Al'umma
Shi ne kawai zaka tambaya. Baitul mali ta ƙasa ta waye?
Ta al'umma ce ƙarƙashin sarrafawar shugaba.
Ta al'umma ce. Ta al'umma ce ƙarƙashin sarrafawa shugaba.
Eh.
To me ya kamata a yi da ita wanda ya fi dacewa? Shine hidima wa ga al'umma, ko ba haka ba?
Al'umma.
na daga cikin hidima kuma ga al'umma shine
Shine abin da ake. To babban a cikin kasan mutane, categories na mutane waɗanda suke hidima ga al'umma. Na farko akwai malamai, akwai masu kuɗi, akwai ma'aikata. Ka gane ko?
Na'am.
Ma'aikata wanda gwamnati ta ɗauka aiki nake nufi, suna hidima ne ga al'umma.
Na'am.
Sosai. Jami'an tsaro ne, wane ne, duka sun shiga ciki sosai.
Masu kuɗi suna hidima ga al'umma wajen kasuwancin da suke yi tsakankaninsu.
Siyo kaya a kawo, ƙwarai kuwa.
Malamai suna hidima ga al'umma.
Suna hidima ga al'umma, zaman lafiya ma a ƙasa gaba
Categories a wayannan categories guda uku, waɗanne ne suka fi muhimmanci ga al'umma?
Eh.
Gaskiya.
Malamai ne akramakallah, babu
Allah ya ma
Wannan shine
bambanci.
albarka, shi kenan.
ƙa'ida.
Malamai ne.
Wannan shine.
Akramakallah.
Sabida duk wata gwamnati in ta zo ko ba yanda za a yi gwamnati ta samu tafikar da al'umma yanda ya kamata sai ta haɗa kai da malamai.
Sai da malamai su ne.
Akramakallah.
Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Ka koro mana jawabai da athar wanda suka shafi wasu adadi na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda suka karɓi kyauta daga shugabanni ko jagorori na wannan lokaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin su na ji ka ambata mana al-Imam al-Hasan da Al-Husayn, jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai.
Ka ambaci Abdullahi dan Abbas, ka ambaci Abdullahi dan Umar, ka ambaci Nana Aisha.
Aisha radiyallahu anha.
Duk gaba ɗaya nuni zuwa ga cewa malamai ne a mustawarsu. Sannan kuma shugabanni, jagorori suna ɗaukan kyauta ko ta kuɗi ko ta abu mai darajar kuɗi kamar alƙila da aka ba da na Aisha, gwamna ya ɗauka daga abin da yake ƙarƙashinsa na dukiya ta bai ɗaya ya ba su individually kyauta. Ashe a ɗauka ɗin ba saɓa wa addinin musulunci ba ne.
Ba tare da sun mayar ba.
Amma yau abin mamaki, akramakallahu, ga yadda al'amari ya jama. Jahilai sun shiga cikin al'amuran, suna nema su dinga shafa wa malamai fentin da ba fenti ba ne, ba ka'ida, bai saba musulunci ba, bai saba wa ka'ida ta constitution ba. Abu guda biyu ko uku zan ƙara. Akwai athar shigen wanda ka ambata mana daga al-Imam al-Hasan, wanda wannan shi ma Abdulrazak shi ya fitar da shi a cikin littafinsa a cikin al-Musannaf, ya riwaya ta 30,559. Malam, abin da yake bada labari yake cewa wata rana al-Imamu Hassan ya shiga gurin Muawiya, ya ce anna Hassan ibn Ali da khala ala Muawiya. Da ya shiga gurin Muawiya,
Shi ya je gidan da kansa.
Shi ya je gurin gwamna, shi ya je gurin shugaba. Faƙala, sai Muawiya ya yi maraba da al-Imam al-Hasan, sai yake cewa da shi: la ujizannaka bi ja'izatin lam ajiz biha ahadan qablaka wala ajizu biha ahadan ba'daka min al-arab. Yace kai malam Imamu Hassan dan gidan Sayyidina Ali, maraba da kai. Yace murnar da nayi ka zo gurina ina gwamna ne Muawiya, zan baka wata irin kyauta, kyautar da ban taɓa bawa wani kafin kai irin ta ba, kuma bayan kai ni ba zan ƙara ba wani irin wannan kyautar ba mai gwabi. Malam, ka san me ya ɗauka ya bashi? Fa ajazahu bi 400,000 fa qabilaha. Sai ya shiga mi'ati alifin, 400,000 na dinare ko na dirhami, kusan yanzu ka ce kusan miliyan 300 da wani abu. Ya shiga ya ɗauko su a jaka ya bashi kyauta, ya ce gashi nan a matsayina na gwamna na baka a matsayin ka.
Ai kana magana biliyan 1.
Gaskiya.
Kuɗi ne masu ƙarfin gaske.
Sosai kuwa, sosai.
Shi kuma Imamul Hassan akarmakallahu sai ya karɓa, domin a iliminsu ba haramun bane shugaba, gwamna ya ɗauki kuɗi ya ba wa wani daga cikin malamai ko wani daga cikin talakawan garinsa kyauta.
Ya san ɗaune da take kansa.
Malam, guri na biyu abun mamaki, Abul Fida Dimashqi, Ibn Kathir, A cikin Albidaya wan Nihaya ya kawo wani athar, yake cewa wata rana arsala al-Hasan ibn Ali wa Abdullah ibn Ja'far ila Muawiya yas'alanihi al-mala.
Ibn Kathir.
Kaji nassin qarara da al-Imam al-Hasan da kuma Abdullah ibn Ja'far, Ja'far ɗan uwan yawwa, shi ma su biyu suka aika wa Muawiya yana gwamna, yas'alanihi al-mala, kamar malam da malam wani su aika wa gwamna su cewa ne akwai buƙata ta tashi, a kawo kuɗi za a yi wata buƙata. Dan gidan Sayyidina Ali. Yas'alanihi al-mal fa ba'atha ilayhima.
Malam, kana sawara abin kuwa?
Na gane, na gane.
Sayyidina Muawiya
A yanzu wani ya rubuta wannan a takardarsa.
An dinga.
Sai Sayyidina Muawiya sai ya ɗauki kuɗin sai ya ba su, au ila kullum minhuma bi mi'ati alfin, sai ya ɗauki dirhami ko dinari 100,000 Ya aika wa kowane daga cikinsu.
100,000. Kai,
Fa balaga zalika aliyan, labarin haka sai ya je gurin Sayyidina Ali bin Abi Talib, fa qala lahuma ala tastahiyani, yanzu kwaje ku karɓi irin wannan kuɗi a hannun wannan bawan Allah. Shine ƙarshe yake cewa li annaka haramtana wa jadalana. Yace to ai mun tambaye shi ne ya bamu, mun tambaye shi ya bamu, kai kuma in mun zo karkan matsa akan me za ku yi da shi, ku yi kaza kai kaza. Saboda haka shi muka je kai tsaye muka tambaya sai ba mu. Sayyidina Ali bin Abi Talib. A karamakallahu, a ƙarshe akwai asar da Zahabi ya kawo da wasu daga cikin malaman tarihi akan Sa'id ibn al-Musayyib da wani daga cikin ɗalibansa Kathir ibn al-Muttalib. Kathir ibn al-Muttalib ɗalibi ne na Sa'id ibn al-Musayyib. Wataran sai malam baya zuwa makaranta, shi malam Kathir. Malaminsa ya ce ina ne kwana biyu bana ganin sa a makaranta, sai gashi ya zo. Ya ce malam me yasa baka zuwa makaranta? Sai ce wallahi a karamakallahu matata ce ta rasu. Ce iyalinka ta rasu ba mu da labari. Sai ce to kayi wani auren ne?
Ya ce akaramakallahu ban yi wani auren ba. Sai ya ce to muna da yarinya a ciki, yar mu ce, za mu aura ma ita yanzu.
Insha Allah.
Ai bai kamata ɗalibin ilimi kamar ka a ce baka da mata ba.
Gaskiya wallahi malam.
Kafin samun natsuwa.
Eh, malam a gurin aka ɗaura masa aure da ita.
Sosai kuwa. Mm.
Wanda wannan ya nuna isa da ake da ita a cikin gidan.
Mm. Ah, ƙwarai, ƙwarai.
Sai ya aika ya ce a je a gaya musu mun aurar da wacce, a shirya ta da anjima za a kai ta gidan mijinta.
Mm.
Aka je aka yi haka, ya je gida aka ce masa ya je ya shirya. Malam bayan abin da ya faru ya faru, ya je gida ya yi buɗe baki da azumi, kawai sai ji ana ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ƙwan ƙwan ƙwan. Shi ya zaci ma ba su ba ne.
Mm.
Ya je bakin ƙofa ya ce wane ne yake ƙwanƙwasawa? Sai ya ce Sa'idu ne.
Yeah.
Ya ce sai na tsaya na tuna, ni duk a cikin mutanen da nake mu'amala da su waye Sa'idu da zai iya zuwa mun ma irin wannan lokacin?
Waye Sa'idu?
Ya ce wallahi ban tuna kowa ba. Ya ce sai na tuna akwai mutum ɗaya shine Sa'id ibn al-Musayyib, shi kuma malami na ne. Ya za a yi malam Sa'id malami na ya taso daga gidansa ya zo ƙofar gidana?
Ya zo nan. Mm.
Malam mahallu shahid ita ce lafazin da ya faɗa. Ya ce fa innahu lam yura 40 sanatan illa baina baitihi wal masjidi. Ya ce saboda shi malam Sa'id abin da ya sa ban kawo malam Sa'id ibn al-Musayyib ba ne ba, shi ba a taɓa ganin sa ya gota tsakanin gidansa zuwa masallaci ba tsawon shekara 40.
Allah.
Malam ya ake a ci da iyali?
To, irin wannan jawa'iz din,
Ga gidansa gidan makaranta, gidan baƙi, ga mata, ga
Su ne, su ne,
irin wannan jawa'iz shi ne abin
'ya'ya.
su ne.
nan. To ai tun da ya killace kansa ga hidima ga al'umma,
Eh,
Kaga dole a ɗauki nauyin wasu abubuwa nasu.
dole kuma za a yi abin nan. Wannan shine ai dama wannan fa
eh.
Shi ne asali ai.
shine asalin aikin baitul mali.
Shi ne asali, shi ne asali malam.
To malam ya aka bari jahilci ya zo ya
Shine asali,
Wallahi.
ƙaƙafe wa mutane a
shine asali.
Al'amura ne sun canja.
malam shekara 40 daga masallaci sai gida.
Bai canja ba. Baya zuwa ko'ina.
Ba in shekara 40 haka ya faɗa Kathir ibn al-Muttalib, sirikinsa ɗalibinsa.
Ko ɗaurin aure. Allah.
Ya ce shekara 40 bai taɓa fashin gida zuwa masallaci ba. Me zai kashi gidana?
Shi fa wannan fa yana cikin manya-manyan tabi'ai fa.
Sirikin Abu Hurairah.
Kuma sarkin Abu Hurairah ne.
Kin Abu Hurairah ne ƙwarai.
Ka ji bayan Allah malam.
Allahu akbar. Allahu akbar. To akramaka Allah, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya wannan tsari.
Gaskiya ne.
A cikin tsari da koyarwa ta addinin musulunci, gwamna ko shugaba ya iya ɗaukan kyauta ya bawa talaka a ƙasarsa.
Mm.
Bai saba wa Allah ba, yayi daidai da addinin musulunci.
Mm.
Dan annabi ya bayar kamar da malam ya kawo, sahabbai sun bawo, an ba su sun karɓa kamar da malam ka mana.
Mm.
To amma a nan gurin akwai wata gaba da nake son mu kalle ta.
Mm.
A wannan zamanin da muke ciki, akwai malamai da suke da alaka da jagorori da shugabanni da akan iya ɗaukan kyauta ɗin a ba su, ko a ɗauki wata kwangila ko wani nau'in aiki a ba su.
Mm. Mm.
Amma idan ka ji ana surutu irin yadda surutun jahilai da suke, malam wane ya karɓa, cikin masu zaton in aka ba malam kuɗi an saba wa Allah a jahilcinsu, ba sa magana sai idan malamin sunna aka ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba sa magana sai idan malamin sunna ne aka ba shi wannan kyauta.
Mm.
Amma malamin su na bid'a zai karɓa, ba za ma ka ji labari ba.
A sun jima suna karɓa.
To malam tsaya ka ji, wato abin da yake faruwa shine shi malamin sunna yana da ƙalubale
Na ba irfa sauka. Na. Na.
Gaskiya.
ga al'umma. Na farko malamin sunna yana koyar da tauhidi.
Mm. Eh.
Mm.
Duk mai koyar da tauhidi zai samu ƙalubale.
Ƙwarai kuwa tun da kan annabawa ba.
Malamin sunna yana faɗin gaskiya, yana tsage ta.
Mm.
Wannan shine ƙa'ida ta malamin sunna.
Mm.
Mm.
Sannan malamin sunna galibi yana ƙoƙari ya nemi na kansa ya rufa wa kansa asiri.
Mm.
Sosai.
Mm.
Gaskiya.
Sabida haka irin wannan hadaya ɗin nan ko muridai ko ɗalibai zan ce su dinga kawo kuɗi ga malaman sunna, za ga babu wannan
Mm. Mm. Mm.
Babu wannan gaskiya.
ga malaman sunna.
Suna ce mata na faha.
Mm.
Eh, to gaskiya ga malaman sunna babu wannan.
Eh, now, eh.
Eh.
To amma yanzu me yasa tsangwamar tafi ƙarfi ga malaman sunna?
Mm.
Wanda su malaman bid'a ba ma wai a zo a ba su ba, shiga suke sai an ba su.
Mm.
Sosai kuwa.
Mm.
Shekaru duk muna da tarihinsu.
Shiga suke sai an bayar.
Mm.
Eh, to kaga?
To, akramakallah, kan ka shiga ciki da yawa.
Na.
Ga wani abu nan ɗan karanta mana shi takaitacce.
To masha.
Al-Imam Suyuti a cikin littafin sa Husnul Maqsid, wanda ya rubuta shi akan
Mm. Mm.
Na
Maulidi,
Mm.
maulidi.
Mm.
ya ba da labari akan cewa farkon wanda ya fara ƙirƙirar Maulidi wani mutum ne Al-Malikul Muzaffar.
Mm. Mm.
Aka ce sarki ne da yake adali. Sarki adali. Malam baraka ji irin hidimar da yake da dukiyar al'umma ga malaman bid'a.
Mm.
Dukiyar al'umma ce tunda shine sarki.
Mm.
To amma bari ka ji abin da yake.
Malam bayan ya koro jawabai akan ga asalin wanda yake maulidi, sai ya ce wa sannafa lahu ash-shaykhu Abul Khattab Ibn Dihya mujalladan. Ya ce Malam Ibn Dihya ya rubuta mujalladi guda gurin bayanin maulidi fil maulidin nabawi, sammahu at-tanwir fi maulid al-bashir an-nadhir. Ya sanya masa wannan sunan. Fa ajazahu ala zalika bi alfi dinari. Wannan al-malikul muzaffar sai ya ɗauki dinari 1000 daga baitul mali na musulmi, sai ya bawa wannan malamin ɗariƙa ko malamin sufanci da ya rubutu akan fadalan maulidi.
Ya ba shi kyauta. Ya ba shi. Godiya. Sakayya dan ya rubuta wannan.
Ya ce wannan sarki ya daɗe akan mulkinsa da sauransu. To bayan ya ga ce wa qala Sibt ibn al-Jawzi fi mir'ati zaman haka ba'du man hadara simat al-muzaffar fi ba'd al-maulidi. Wasu daga cikin waɗanda suka halarci inda wannan malikul muzaffar yake gudanar da wannan maulidi din suka ce annahu adda fi dhalika simati 5000 ra'si ganamin shawi.
Za a iya ƙirga.
A gara wakan lau 5000.
5,000.
5,000.
Rago guda 5,000 gashashe daga dukiyar baitul mali.
A gashi. Baitul mal. Shi ya halatta su ci.
Rago guda 5,000 Za a fito da shi za a yanka wa asharatal alafi da jaja.
Suka tashi da shi ma.
Wannan a sabgar biɗa.
Kaza guda 10,000.
Ya.
Malam bana jin idan ka je kasuwanninmu, ka je kasuwar 'yan kaji ta kasuwar Kurmi, ka je ta wajen Rimi, ka fito da kaza guda 10,000.
A, ba za a yi.
Da kuma rago 5,000 shi ma.
Rago guda 5,000.
Shi ma gaskiya ba ƙaramar kasuwa ba.
Malam kaga abin da yawa.
Gaskiya.
Sai ya ce wa kana yan sai ce wa kana yanhasiru indahu fil maulidi a ayanul ulama was sufiyya. Waɗanda suke zuwa su cika a gurin maulidin nasa manyan malamai ne da sufaye. Fa yaklau alaihim wa yutliqu lahu. Sai ya zo ya dinga ba su kyauta yana saka musu hannu a gurin. Wa ya'malu lissufiyyati sama'an min adh-dhuhri ila al-fajr. Sai a zo a tara sufaye a dinga waƙoƙi tun daga sallar azhar a tsaya a yi sallah a ci gaba da sama'a, la'asar a tsaya a ci gaba da sama'a, magariba a tsaya har sai an kwana.
Sama'i. Kaɗe-kaɗe ne.
Kaman kwana da ake kwana da ake ana maulidi wuri za a wuna ana yi.
Irin wanda muka taso muka suna yi.
Sai ya ce wayar kusu bi nafsihi ma'ahu.
Tawa.
Kuma shi ma yana
Wannan sarkin sai ya taso, al-malikul muzaffar sai ya taso ya rausaya a rawa.
Muzaffar Eh,
Wa kana yasrifu alal maulidi fi kulli sanatin 300,000 dinari.
300,000.
Dinari 300,000.
Malam, dinari 300,000 ya fi naira biliyan.
Gaskiya ya fi 1 biliyan.
1 biliyan.
Ya fi naira biliyan.
To haka yake kashe.
Dukiya al'umma.
Wato abinda nake sa akar makalla musawwara a nan shine Me yasa malaman sufaye ya halatta musu su je gurin almalikul muzaffar su karɓi dinari 2,000 da kaji 10,000 da rago 5,000 daga kuɗin al'umma, amma ba su zama ɓarayi ba?
Kuma sun yarda sun karɓa haka.
Sai yau malam wane kawai dan gwamna malamin ahlus sunna gwamna ya bashi kyauta a ce masa ya zama ɓarawo. Wani ma malam abun haushi, aiki ne za a bashi lebo kwangila ta je ka gina mana makaranta, yi mana titi, ba wai kawai kana zo nan ce zo ga rago 5,000 zo ka ci soyayya ba.
Matsayin ka ɗan ƙasa.
Aiki kai mun na biya ka kuɗin aikin, to wai na
A baka aiki ka yi.
Wannan kuma wannan ya halatta.
zama abin
Wannan sosai.
To tsaya na gaya ma da kace me yasa. Farko zan ce maka jahilci yasa.
To.
Da ƙiyayya.
Na biyu zan ce maka son zuciya yasa.
Shine.
Na uku zan ce masa ƙiyayya na ƙoƙarin sai an ɓata da'awa ta sunna shi yasa.
Ɓata yawa ta sunna.
To.
Wannan yana daga cikin dalilan da suka Na farko idan kana da ilimi ka san waɗannan nusus ɗin ba wani abu bane.
Tunda suna da nasu kashin malam a gindi. Masu yawa. Ba wani abu bane.
Ba sabon abu bane a karatu.
Gaskiya ne.
Na farko idan baka da son zuciya, idan aka faɗi wannan za ka fito ka bayyana ka ce eh waɗannan abubuwan fa ana yi babu komai. Yawanci daga cikin lokacin da aka faɗi wannan malam, akwai malamin da na ji malami ne kuma ba na tunanin cewa bai karanta waɗannan nususun ba, amma sai ya fito yana wani jirwaye mai kaman wanka akan wannan abin da ɗin da wannan ɗan bellon ya kawo. Jirwayen da yake yi yana nuna ni ina ganin malamai su daina shiga Wajen masu mulki ba.
Kamata su
Ma'ana a kyala masu mulki babu malamai tare da su.
Ma'ana
Eh, kaga za a yi wauta babba kenan.
ba wani ba ne wannan malamin Abuja ne makare.
A hakan malam ka duba ga yadda ake.
To.
Yana kawo wani jirwaye, yana so ya ce wannan zargin da ake wa Sheikh Abdullahi Balalau na kaza ai abu ne. To kaga a nan wajen me zai yi? Son zuciya zai yi.
To akan makalla ƙarshen wannan gabar.
Idan ba son zuciya ba ko da sai ka zo ka faɗi waɗannan nusus ɗin da muka faɗa, hadisai ne na manzon Allah.
Eh. Sai ya karɓa ko ya wayar.
Ana yi, sai kai bayani ka ce waɗannan abubuwan da aka faɗi cewa an yi kaza an yi kaza ya
Eh.
Amma an yi.
halatta ana yi.
To akan makalla ya shek ya shek.
Kuma yanzu na gaya maka irin wannan jawa'iz ɗin, wallahi wa rabbul ka'aba shi ma yana karɓa.
To me ya kai shi ba za su
Yana yi shi da yake ma aiki a ƙarƙashin masallaci wanda ake biyan irin wannan jawa'iz ɗin wanda duk shekara za a kawo a bayar.
sosai. Yana karɓa ciki da wajen ƙasa.
Yana karɓa, amma wa ya ce
A wannan dole ne.
To akan makalla tun da ka zo wannan gabar.
bai halatta ba? Na
Ga Shehu Ibrahim bara mu misali. Ko ba haka ba ne? Ai ya kamata.
A sosai na nasu na gida ba?
eh, Shehu Ibrahim.
Eh, yanzu kaga mun kawo yadda ake bawa shehinai kuɗi a gurin maulidi.
Sosai sosai.
Kuma sarakuna ne suke ba su daga cikin kuɗin jama'a. Wanda wannan zai nuna maka adalcin Ahlus sunna. Ba sau fatuwa sun ce shehunan su barayi ba, saboda su suna da ilimi, sun san dan shugaba ya ba da kuɗi ba na abu ba ne.
Ba wani abu ne ba, kuma ba son zuci.
Ba wani abu ba ne sosai.
Shehu Ibrahim a cikin diwani yana wata addu'a yake cewa khadimuka malikul muluka wa amraha.
Eh, to
Khadimuka makdumul muluki amira. Yace ya Allah, ina son ka sa wannan hadimin na annabi ka mallaka masa sarakuna da al'amuransu ya da hannunsa.
ya dinga ci ta ɓangaren
Cap cap ɗin yana hannunsa gaba ɗaya sai ya fita.
Khadimuka malikul muluka wa amra.
wa amraha, saboda ya san
Yace wannan yanzu idan aka mallaka maka sarakuna da al'amuransu a hannunka, me za ka dinga yi?
Wai, ɗibi da kanka kenan.
To kaga wannan yana fa da yawa. Gashi kuma a cikin Kunakiriya farko farkonta yake cewa khadamalil ahrar wal abidu.
A malam to ai tasarrufat ɗinsa duk an gani ai.
Mala ya ji Kunaki lokacin da ya tafiya an masa hidindimu.
Ya faɗi
To bara ka ji hidimar da aka yi masa. Yace khadamanil ahrar wal abidu khadamani kadhal muluku sidu.
kaji ko?
Sarakuna menene hidimar da sarakuna suke? Alawa suke ba mutum ya ja
Ina.
To ai malam a cikin ma Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya faɗi duk wanda ya yi hidima gare shi
ko goya shi suke a baya? Eh,
Ƙwarai kuwa.
ga abin da zai samu.
ga abin da zai samu na falala,
Suka sa falala sosai.
Mm.
wanda hidima kawai ka yi, ko ka ciyar da shi abinci,
Mm.
Kaga ya
Mm.
ko ka abin nan, ko ka abin nan.
sunnanta a masa hidima kenan.
Mm.
To duk waɗannan su a ɓangaren bid'a duk ana yi.
Duk kaga sun ba wa kansu hanya ne, sun buɗe wa kansu.
To kuma akar makallahu akwai wani abin mamaki. Na tuna wani littafi na wancan mutumin da ya taba da yake kurmawa, Abdul Jabbar.
Mm, mm,
A cikin Muqaddimatul Azifa tasa, juz'i na farko, ya buɗe fasali akan mashari project ɗinsa da yake gudanarwa na gine-gine da yake yi na masallaci, labirari, wane ne.
mm, mm.
A gurin kowane irin gabi gaba-gaba ya ce gwamna wane ya ban dala dubu kaza, wane ya bani Aminu ɗan tata.
Malam duk suna nan waɗannan mutanen ba su.
Sosai da ransu ya rubuta da sunayensu.
Allah,
Mun je gurin har wata ƙasa suke fita Libya gurin wata jam'iyyatu da'awa su nemi tallafi a gurin ta za su gina markaz.
Allah. Mm,
Ya zo gurin gwamna lokacin gwamna na wancan lokaci ya tambaye shi, shi ma ya bashi, duk ya rubuta da adadin kuɗaɗen da aka bashi.
mm,
To a ƙarƙashin wannan ma sai nake cewa me yasa ya halatta wa Abdul Jabbar ya je gurin gwamnoni da shugabanni ya karɓi kuɗi kuma su rubuta thousand of dollars suke bashi ya je gini, amma bai halatta wa malamin sunna shi shugaba ko gwamna ya bashi wani abu a matsayin kyauta da shari'ar musulunci ta halatta bashi ba?
mm, mm, mm. Ko kwangila.
To sai nake ganin malam yana da kyau a jan hankali na musamman zuwa ga al'umma akan cewa su daina ba wa jahilai aron kwakwalansu da 'yan duniya waɗanda ba su da hadafi, ba su da wani buri ko target sama da
Na'am. Na'am.
Sai su raba su da malamai.
su ga ya za su yi su raba ku da malamai, ya za su yi su nuna muku malamai ba mutanen kirki ba ne.
Su raba su da malamai.
Sai su ɗauko abin da asalinsa a shari'a mai kyau ne, sai su canja masa sifa, sai su fito muku da shi a matsayin ai abu ne mummuna.
Mm, ba kyau.
Shugaba ya ɗauki dukiya ko kuɗi ya ba wa malam, wannan sata ce.
Mm.
Amma in ka koma tarihin musulunci sai ka ga an yi hakan, annabi ya ɗauka ya bayar, sahabbai sun ɗauka sun bayar,
Cin amana al'umma ne. Mm.
Gashi duk mun kawo.
tabi'ai sun ɗauka sun bayar. Kaga idan aka sa maka fikirar cewa shugaba ya ɗauka ya ba ka ka karɓa ka zama ɓarawo, kaga gobe idan wani mai aƙidar zagin musuluncin nan ya fito Sai ce da kai to shugabanninku na musulunci na farko su ma kaza kaza ne.
Kuma
Tunda an riga an dasa maka wannan tunanin, kaga aka biya maka wancan sai ce a ashe wani ma ya ɗauka ya bayar to kaza ne.
Gaskiya, gaskiya. Kuma sai ga haka ne. Su ma sun karɓa.
Kaga mutum an raba shi kenan yanzu kuma da musulunci, tunda abin zai koma zuwa ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sun karɓa. Sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi ya fara bayarwa.
Kuma babban abin da yake faruwa shine abin da yasa ake kaga yake fin tsanani ga malamai, akwai wani hadafi.
Na'am. Malaman ma na sunna.
Akwai wani hadafi. Hadafin shine muryar malamai tana da tasiri har yanzu ga al'umma.
Ah, sosai, sosai, sosai. Da shugabanci gaba ɗaya.
Su suke cewa Allah ya ce, annabi ya ce.
Mm.
Su suke nuna wa mutane hanya ta shiriya.
Mm.
To so ake a daƙile wannan fahimtar da mutanen suke musu, sai a fito da su ta wata sura, a nuna suna da wata sura mummuna ta wajen suna da hannu wajen cin dukiyar al'umma.
Su bari. Mm. Mummuna, to ku guje su. Mm. Eh, a daina sauraron maganganunsu.
To kaga duk wanda aka nuna maka da sura cewa yana da hannu wajen cin dukiyar al'umma, to lokacin da kaga yana karatu ko a wata tasha, wata kanat, ko a wani waje, sai ka ce ha wannan malamin ai kai macuci ne kaza.
Mm. Mm. Wajen saka ka a halin da kake ciki. To kaga yanzu karatun ba zai tasiri ba. Mm. Ai kaza ne, sai kaza.
To kaga ka
To.
To akramakallah, idan muka musu taslimul jadali, su waɗannan mutanen musallama cewa malaman nan ba na Allah ba ne kaza, to wa za mu kama?
rushe al'amuran da ake so ya to wannan shine abin.
Ko ne na Allah? Ko za ku karanta da al'umma? Nauyin al'umma zai iya hawa kanku? Kuma idan da sun shigo saha a nan za su gane malami ba ƙaramin aiki yake ba. Za su raba mu da malamai su haɗa mu da wa?
Akaramakallahu. Akaramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Wannan kalmar da ka faɗa, akwai ɗaya daga cikin wanda suke jagoranci irin wannan tunanin.
Allah shi Allah ya
Mm.
Kwanaki sai muka ga shi ma shi ya ba wasu yara aiki ya riƙe musu kuɗi.
To, shi ma?
Sai daga baya da aka samu to Allah Ubangiji dai ya shirya mu gabaki ɗaya, ya sa mu fahimta.
To ashe abin da ke gidan gizo. Mm.
Kusan a ƙarshe zan nemi kalmomi guda biyu daga bakin malamanmu. Malam, bari mu fara da kai, duk da ɗazu da malam na fara.
To. Mm.
Kalmomi za ka yi mana taƙaitattu waɗanda suke da alaƙa da alfanun tarayyar shugabanni da kuma malamai, da kuma abin da zai iya samun al'umma lokacin da shugabanninsu suka rabu da malamansu.
To a bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Wato Malam Anas, abin da zaka duba ko babu nassi, hankali kaɗai ya ishi mai hankali izina. Wannan shugabannin namu a haka da suke, muna musu fatan Allah ya ƙara shiryar da su. Suna da alaƙa da malamai mun sani. Amma a haka ka duba ka ga halin da suke ciki. To ya kake tsammani sanda aka raba mai mulki da malami, a ce an haramta malami takawa ya je gun mai mulki ko ya buga masa waya ko su yi wata alaƙa ko shi ya zo gidansa. To me kake tsammanin zai yi? Wato abin da al'umma za su gani ba shi da kyau. Wani abu ya faru da Sheikh bin Baz rahimahullah a wancan lokaci na baya a Saudiya da shi da Fahad. Lokacin an ce shi bin Baz ya ba wa Fahad shekara 2 ko kuma Fahad ya ba shi shekara 2. Amma abin da Fahad yake cewa da shi walidi. Haka Fahad yake cewa da bin Baz walidi. To a lokacin an ji ba a san yadda ake haɗa hoto ba, zamanin bai kai na yanzu ba. Sai aka haɗa hoto aka sa cross a wuyan Fahad. Sai aka saka wata karuwa suka haɗu. Sai mutane suke cewa ai wannan ba na mutumin Allah ba ne. Saboda haka a gaya wa Sheikh bin Baz ya yi masa wa'azi in dai dan Allah yake. Akai ta magana cewa ai walidi yake ce mai cin hanci ya bashi.
Eh,
Wannan walidi, kalmar walidi ta sa ba zai iya mai gaya mai gaskiya ba.
zai gaya mai gaskiya ba.
Sai ya fito ya ce jama'a ina mamakin ku. Kuna ga in za a yi wa shugaba nasiha dole sai kowa ya sani. Kuka sani ko ina masani da shi yanzu sai na yi bayani kowa ya ji.
Allah.
Malam sai daga baya abin ya bayyana ma hoton haɗawa kai sharri kuma yanzu bai ɓuya ga kowa ba a yanzu cewa za a haɗa hoton.
Allah. Ana iya haɗawa.
Yanzu na ga harawa ma ake sa malamai su.
Ah, sosai sosai. Wala.
To kaga lallai alaƙa da malamai da shugabanni tarayya ce,
A tsalle ma suna yi.
Eh.
ba su rabuwa.
Yau.
In sun rabu to ba ƙaramin ɓarna masu mulkin za su yi ba.
Allah ka saka da.
Idan ka raba malami da mai mulki to malamin da awarsa ba ta je ko ina ba. To kaga ba su rabuwa, duk da taya ne.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan magana da malam yayi, abin da ta tuno min ɗaya shine yunkuri da aka rinka samu a ƙasar nan. Wata ran ka ji an ce za a kawo auren jinsi, ko ka ji an ce za a kawo wani abu haka wanda ya saɓa wa al'ada, ya saɓa wa ɗabi'a, ya saɓa wa addini.
Mm. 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 Ƙwarai, ta addini da hankali gaba ɗaya.
Amma tasirin samuwar malaman da kuma alaƙarsu da shugabanni ta kora irin waɗannan ababe da yawa.
Sosai, suka yi ƙoƙarinsu. Sosai, sosai.
Allah ya saka musu da alkhairi ya ƙara musu lafiya.
Amin, amin, amin.
Malam, kai ma zan dagare ka.
To,
Akan wakan lau, kai kuma abin da zan nema kai ma kalma ce takaitacciya wadda za ka fuskantar da ita zuwa ga 'yan uwa akan su yi taka tsantsan Dangane da waɗanda ake turo su a sifarsu za su nuna kamar suna tare da al'umma, amma 'yan duniya ne.
eh,
Dillalai ne waɗanda su ne jakadun haɗa rigima tsakanin al'umma da su da malamansu. In aka raba al'umma da malamansu, me zai iya faruwa da su, malam?
Wato farko abin da zan gaya wa al'umma cewa manzon Allah ya ban mana wata wasiya.
Na'am.
Ya ce al'ulama'u warasatul anbiya.
Warasatul anbiya.
Malamai su ne masu gadon annabawa. To annabawa ba wani abu suka bari na gadon sa face ilimi. An gane ko? Ilimi suka bari. To saboda haka wannan ilimin da muke amfanuwa da shi ba inda muke samun sa sai wajen malamai.
Haka ne.
Kuma ba za mu iya biyan malamanmu abin da suke ba mu na ilimi ba. Abu na biyu, duk waɗannan bayanan da muke yi ba ma cewa malamanmu ma'asumai ne, ba sa laifi.
Gaskiya ɗari bisa ɗari. Ko ɗaya.
Sahabbai ma ba a sa su a ɓangare na isma.
Sosai.
Annabawa ne ake abin nan ma'asumai.
Annabawa ne kaɗai.
To mun ji dai yanzu ƙarara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne shugaba jagora na dukkanin wannan al'umma tamu, dukkanin duniya gabaki ɗaya,
Koyi, ƙwarai da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallama. Gashi wannan abin da aka zo ana Musa shi, ana ganin cewa wani babban zunubi ne. Gashi dai ya ɗauki kyautar ya ba wa Umar.
Ya mutus ne. Ya bayar. Kuma an yi inkari ya gyara.
Umar ya dawo da ita sabida abin da manzon Allah ya faɗa cewa kada su karɓi wani abu.
Karɓo.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa a'a, wannan ba irin waccan bace.
Baka fahimci abin ba. Ga yadda abin yake. Yawwa.
Tambaya roƙo aka hana ka. Amma wannan ka karɓa. Sannan Umar ya karɓa.
Kaga ya ƙara baya sharhin hadisin kenan.
Wannan sai yake nuna cewa duk wani malami yana da kyau in shugaba ya ɗauko ya baka ka karɓa.
Sosai.
Saboda me? Mun samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
Sosai.
Na'am.
kuma Umar yayi daga wani daga cikin tabi'ai.
Kuma galibi don al'umma ba aka baka ba kai kaɗai ba.
To abin da nake so ma abin nan shine al'umma musulmi mu ji tsoron Allah.
Na'am.
Waɗannan mutanen da suke so su raba ku da malamai ko su yi blackmailing ɗin malamanku, to ku kalle su tsai, ku ga in kuka yi mana blackmailing ɗin malaman nan da muke ɗaukan ilimi a wajensu, to da suwa kuke so ku haɗa mu? ‘Yan gurguzu ne, galibi wasu kwangilarsa aka ɗauka.
Kamar shi ne. Gaskiya.
Ya za a yi a ɓata wannan malami, ya za a yi a ɓata wannan malami. Wanda irin ɓace-ɓace da ake wa malamai, da akwai wasu daga cikin mugayen shugabanni ma suna yin irin wannan.
Sosai, sosai.
A nuna malaman cewa ba su kai ba, ba abin nan ba, saboda sai an shiga ta malamai za a ɓata al'umma.
Sosai. Sosai.
Gaskiya ne.
Saboda duk wani abu da za a shigo na kudindine ga al'umma, wallahi wanda yake fara wayar da kan al'umma su ne malamai. Su suke fara ganowa.
Gaskiya ne.
Wato malam, ilimi wani abu ne babba wanda wallahi idan babu shi al'umma ba za ta rayu.
Babu al'umma, babu al'umma.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Wannan shi ne. To musan wannan.
To ƴan uwa masu kallon mu, wannan kusan shine a gaba ta ƙarshe wadda muka tattauna tare da manyan malamanmu domin wayar da kan al'umma da kuma ƙara wa junanmu sani da fahimta dangane da abin da 'yan duniya suke yaɗawa cewa ba a ɗaukan dukiya ko kuɗi ko kyauta a bawa malami. Yin hakan yakan iya amsa sunan sata ko cin amanar ƙasa, wanda kamar yadda muka ji malamanmu sun bayyana mana cewa wannan kwata-kwata ba haramun ba ne, bai ci karo da tsari na addinin musulunci ba.
Amana.
Annabi alaihi salam ya bayar, sahabbansa sun bayar, tabi'ansa sun bayar, Ahlus sunna sun bayar, sufaye ma sun bayar a gurin maulidi, mun ji almalikul muzaffar da sauran manya-manyan malamai dai da abubuwa suka
Sun karɓa.
Kuma sufaye ma suna karɓa.
gudana ƙarƙashi. Sannan kusan abu na ƙarshe shine bai saba wa constitution ba.
Mata ma suna karɓa.
Eh,
Shi shugaban ya ɗauka ya bayar, bai ci karo da kundin tsarin ƙasa ba, kamar yadda masana a wannan fanni su ma suke nasu jawabi. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala duka ya sa albarka, ya rufa mana asiri, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya saka wa malamanmu da alkhairi, ya ƙara musu lafiya, ya tsare su daga dukkan sharri.
Amin.
Allah ya ba mu iko na ci gaba da saurarar karatuka da malamanmu suke mana, ya ba mu kyakkyawar zuciya ta saurarar abin da suke umartar mu da shi na bin Allah da bin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke saurara a gurin su da kuma zuciya kyakkyawa ta yi musu kyakkyawan zato. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa alaikum assalam wa rahmatullahi.